Muna babban bakon maraba da zuwa wannan aji namu mai albarka, wato bakon ajinmu. Muna so mu ji cikakken sunanka da kuma takaitaccen tarihin rayuwarka.
Sunana Squadron Leader Ibrahim Umar Muhammad. An haife ni a cikin garin Gagarawa, ƙaramar hukumar Gagarawa da ke jihar Jigawa, a shekarar 1983. Na fara karatun firamare a cikin garin Gagarawa a wata makaranta da ake ce mata Gagarawa Islamiyya. Kun ga kenan ni ma ɗalibin Islamiyya ne irin ku ko? Daga shekarar 1988 zuwa 1994. Daga nan na wuce wata makaranta a Hadeja da ake ce mata School for Arabic and Islamic Studies, SAIS, daga 94 zuwa 2000, ɓangaren Tahfizul Quran, muna cewa ƙismin TQ, Tahfizul Quran. Daga nan na wuce a kwalejin horar da malamai da ake cewa College of Education, Jigawa State College of Education da ke garin Gumel, daga 2001 zuwa 2004. A shekarar 2007 na samu admission a wata jami'a a ƙasar Sudan da ake ce mata Ma'ahad al-Khartoum ad-Dauli lil Lughal Arabiyya. Na fara 2007, na gama a 2009. Kuma na samu dama na halarci wata makaranta da na yi course na diploma a kwamfuta a wani makaranta da ake ce masa UNESCO Center for International Relationship. Na dawo Najeriya 2009, kai tsaye na wuce bautar ƙasa NYSC a garin Katsina, inda na yi hidimar ƙasa ta a Alƙalam University, Jami'ar Musulunci da ke Katsina. Kai tsaye na wuce Nasarawa, na fara masters daga 2010 zuwa 2012. Na fara masters a Jami'ar Jihar Nasarawa a ɓangaren Arabic. Na karanta Arabic language. So na gama 2012. 2013 na yi joining aikin Air Force, wanda ina cikin aikin Air Force, bayan mun gama training aka yi posting ɗina zuwa Sokoto, inda a Sokoto 2014 na samu admission na PhD, doctorate degree kenan, a Arabic a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, inda nan ma na karanta Arabic language, na samu digiri na uku a ɓangaren Lughal Arabiya. So ina ga wannan shine takaitaccen tarihi na ɓangaren karatu kenan.
Yallaɓai, al'adance a ƙasar Hausa, inda yaro ya taso a gidansa ana sa shi a makarantar allo ko kuma tsangaya. Shin malam an saka?
A ƙwarai da gaske, ni ma na yi karatun allo. Ai duk wani ɗalibi da zai taso a ƙasashenmu na Hausa zai yi fara da karatun allo ne. So ma ni ma na fara karatu a gida. Gidanmu ma asali dama akwai tsangaya. Kakanmu yana zaune da ɗalibai da yake karantarwa. Don haka ni ma na fara karatu na allo a hannunsa. Har ma mun ɗan yi yawace yawace da shi. Mun zauna a ina ga garin Ƙaraye.
Mukan koma jihar Katsina, wasu garuruwa daban mu zauna, kuma duk inda muka je tare da shi karatu nake na allo a wurinsa. Ban samu cikakken zama ba, na koma karatu na nizamiya na ɓangaren boko sai a shekarar da Allah zai masa rasuwa. Sannan na dawo na fara wannan karatu na ɓangaren makarantun boko. Amma tabbas na yi karatun allo ƙwarai da gaske.
Yallaɓai, shin ka samu damar haddace Alkur'ani?
Alhamdulillah, na samu damar haddace karatun Alkur'ani. Dama ɓangaren da na yi karatu da shi na secondary school ɓangaren tahfiz ne. So karatun Alkur'ani zalla muka yi a matsayin karatun secondary school shekara 6. So na kammala karatun Alkur'ani na gaba ɗaya.
Yallaɓai, wace sura ce ta fi baka wahala gurin haddace Alƙur'aninka?
Alhamdulillah, kun san Alkur'ani ba da wahala a ce an samu wani sura guda kai tsaye gaba ɗaya a ce shi ne yafi ba mutum wahala wajen hadda, sai dai wasu ayoyi a cikinsa, ko da ke kowa yana da irin experience ɗinsa da yake da shi wurin hadda Alkur'ani. Amma ni dai sura guda daga farkon ta har ƙarshen ta ta ban wahala babu wannan, sai dai wasu ayoyi a cikin wasu surori. Misali kamar a cikin Suratul Nisa'i akwai ayoyin nan na rabon gado, kun san su ko? Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayayn, da ayar gabanta walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad. Waɗannan ayoyi sun bani wahala hadda ƙwarai da gaske.
Yallaɓai, a rayuwarka ta firamare wanne subject ka fi so, sannan kuma wanne malami ne ya fi maka tasiri a rayuwarka?
A lokacin da muka yi primary school akwai wani tsari da ake cewa teacher per class. Teacher per class. Za ku samu malami guda ɗaya shine yake ɗaukan subject na boko gaba ɗaya. So a lokacin malami ɗaya shine zai karantar da mu mathematics, ya karantar da mu English, ya karantar da mu social studies da Hausa. Duka malami ɗaya ne yake ɗaukan waɗannan subject ɗin gaba ɗaya. Sai kuma malamin Alkur'ani wannan daban ne, na hadisi shi ma daban ne, na tauhidi shi ma daban ne. Amma lokacin akwai ɓangaren shi wannan malami da nake gaya muku na teacher per class ɗin nan da yake karantar mu da komai, ya yi tasiri a rayuwar mu ƙwarai da gaske, da ni da waɗanda muka yi firamare da su a lokacin, ana kiransa Malam Babangida Ikali, Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta mishi. So mun tasirantu ƙwarai da gaske da irin tsarin da ya bi da mu na karantar da mu kowane subject a lokacin muna primary school.
Yallaɓai, a rayuwarka ta sakandare, makarantar kwana ka yi ko kuma makarantar jeka ka dawo?
Alhamdulillah, rayuwana na secondary makarantar da muka yi makarantar kwana ne, boarding school ne. Though makarantar haɗe take, akwai 'yan boarding, akwai wanda suke yin day. Amma mu ɓangaren da muka yi na tahfiz ba a yin day a wannan ɓangare ɗin. Kowa boarding yake yi. So mu da ɓangaren da muka yi mun yi boarding school ne ba day ba. Duk da cewa makarantar haɗe ne da boarding da kuma day, akwai masu je ka dawo, akwai wanda suke kwana a makaranta.
Yallaɓai, wane ƙalubale ka samu a rayuwar sakandare?
Masha Allah, rayuwar sakandare cike take da ƙalubale. Zama ɗaya zai yi wahala mutum ya gaya muku ga irin ƙalubalen da ya fuskanta. Amma dai mu a shekarar da muka yi karatu, ƙalubale na farko shine rashin lokaci. Duk wanda ya yi karatu a makarantar da na ce muku ya yi ɗin nan ba ya da lokaci. Kwana 7 da ake da shi a cikin mako guda, mutum bai da wani cikakken lokaci nasa na kansa. Karatu ake yi, akan taso ɗalibai ƙarfe 3n dare, 4n dare a zo a zauna a masallaci ana karatu har 7. So ƙarfe 7 ana tashi a tafi hostel, mutum zai shirya 30 minutes kawai ya fito aji kuma ya zo a cigaba da karatu. Ƙarfe 1 zuwa 1:30 an tashi ya sake komawa. Ana cin abinci mutum zai cire kayan uniform kuma ya sa kayan gida, a ɗauki Kur'ani a fara koma makaranta wurin karatu. Ko class ko cikin daji ma a ƙarƙashin bishiyoyi a je a zauna ana ta karatu har zuwa ƙarfe 6. Idan aka dawo ƙarfe 6 za a zo masallaci a yi sallar magariba. Ana yin magariba sauran 'yan wanda suke department ɗin guda biyu da 'yan grade 2 da 'yan HIS su za su koma hostel su zauna. Amma wanda yake tahfiz zai zauna a masallaci har kusan ƙarfe 10. So in ya koma kuma ya kwanta a ɗaki, ƙarfe 3 ya sake dawowa. Akwai wanda suke kwana ma a cikin masallaci, ba sa tafiya hostel su kwanta. So babu isasshen lokaci a wannan lokacin. Sannan kuma an samu matsaloli irin na, in zan iya tunawa, akwai gobara da aka dinga yawan yi har ma aka rasa ma me yake kawo wannan gobara ɗin.
Duk wanda ya yi karatu lokacin da muka yi, an yi ta samun tashin wuta. Rana ɗaya sai a samu gobara sau biyu, sau uku. Hankalin ɗalibai ya tashi, a rasa abin da yake tada wannan gobarar da ake a wannan makarantar. So wannan yana daga cikin ƙalubalen da muka fuskanta wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba. Alhamdulillah.
Yallaɓai, a abokananka na sakandare wanne ne har yanzu kuna tare da su?
Yanzu ka san an samu ci gaba na communication da social media. So galibi duk ɗaliban da aka yi karatu tare, ba ma secondary ba, har primary da jami'a duka ana tare. Za ka samu akwai al'ada da ake da ita na makarantu na old boys da ake yi ko taron tsofin ɗalibai. So za ka ga ana da group na WhatsApp, ana kuma yin zumunci, akan yi taro sau ɗaya a shekara. So gaba ɗayansu ana tare. Akwai abokina wanda muka yi primary tare, muka yi secondary tare, muka yi NCE tare, Rabi Yakubu Gagarawa. So wannan shine wanda har yanzu muna tare, ba mu rabu ba. Duk da cewa abokan karatu gaba ɗaya ta dalilin social media da kuma old boys da ake yi, gaba ɗayansu ana tare, babu waɗanda aka rabu da su.
Yallaɓai, a malamanka na sakandare waɗanne ne ba za ka yi mantawa da su ba?
Malamai na secondary school gaskiya babu wanda na manta da su. Suna raina har yanzu, ban manta da kowa daga cikinsu ba. Gaba ɗayansu ina iya tunawa da su, kuma ina iya tunawa da ƙoƙarin da suka yi a rayuwar mu gaba ɗaya. Kuma kamar yadda na gaya muku, mu da muka yi ɓangaren tahfiz a secondary school, akwai malamai waɗanda suke malaman makarantar suna koyarwa da mu a aji. Akwai kuma wasu malamai da ake kiransu 'yan kwamiti. Su wannan 'yan kwamiti ɗin ɗalibai ne 'yan uwanmu, amma waɗanda Allah ya ba su saurin suka haddace Alkur'ani da wuri, to su ake ba su suna karantar da ƙannansu 'yan baya. So waɗannan malaman mun fi tasirantuwa da su fiye da ainihin malaman makarantar gaba ɗaya. Don haka wanda na yi karatu a wurinsu, akwai wani a 'yan kwamiti ɗin kenan, akwai wani Mudrika, akwai wani Ahmad Ainun, shi ma na yi karatu a hannunsa. Su ne wanda na yi karatun Alkur'ani a hannunsu a lokacin sakandare. Waɗannan ba zan taɓa mantawa da su ba.
Yallaɓai, kana gama sakandare ka fara aiki ko sai da ka ƙara wani karatun?
So kamar yadda na faɗa muku, muna gama secondary school aka ba mu offer ta koyarwa a primary school a LEA, Local Education Authority kenan. So na fara aiki ina karantar da Alkur'ani a primary school kafin daga nan a shekarar 2001 kuma na tafi na fara karatun NCE.
Yallaɓai, wani course ka karanta a NCE ɗinka, kuma wani abu ne ba za ka taɓa mantawa da shi ba a rayuwarka ta NCE?
Course ɗin da na karanta shine Arabic medium. Though a ƙarƙashin course ɗin ana karanta Arabic, ana karanta Islamic Studies, kuma dukansu da Larabci ake karantawa. Akwai Tarbiyya Education kenan, su ma ana karanta su da Larabci. So abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba lokacin ina karatun NCE, akwai wani lokaci muna da exam a makaranta. Sai ya kasance zan taho daga gida. So mun taho muka yi accident a hanya. Amma accident ɗin minor injury ne. So ina kwance a gadon asibiti aka kawo mun question paper da booklet. Na rubuta exam ɗita a kan gadon asibiti. Ni kaɗai, ga jinya ga rubuta jarabawa. So wannan abun shine wanda ya faru ba zan taɓa manta da shi ba. Na rubuta exam a kan gadon asibiti lokacin muna NCE.
Yallaɓai, bayan ka gama karatunka na NCE ka koma ka ci gaba da karantarwa ko kuma kawai koma kai ka fara aikin ɗamara?
Ba da NCE na fara aiki ba. Bayan na gama NCE na koma Gagarawa. Na ci gaba da karantarwa a primary school tsawon shekara guda. Wanda daga baya kuma na samu admission a Sudan. Sai na tafi karatu na digiri. So na yi karantarwa, na ci gaba da aiki bayan na gama NCE.
Yallaɓai, kai ka zaɓi ka zama soja ko ko a gida ne aka zaɓa ma?
Duka guda biyun babu amsar a ciki. Ba ni na zaɓi in zama soja ba ko ba gida aka zaɓa mun ba. So me amsar? Akwai wani abokina, Injiniya Shehu Abubakar Abubakar Kawoji. Wani abokin nawa Shehu, shi ne ya zaɓa mun wannan aikin. Ina zaune ya kira ni a waya ya ce mun ya ga wani advert na aikin ɗamara na Air Force. Suna neman masu course na Arabic irin namu. Idan muka yi apply za su ɗauka. Na tambaye shi menene, wane irin aiki ne, ya ce mun Air Force. So ni a bakin shi ma na fara jin kalmar Air Force, ban san ta ba.
Kun gane? Don haka ya ce in tura masa takarduna zai ciccike lokacin yana aiki a Ibadan. Na je na yi scanning ta email na tura masa, shi ya mun apply aiki. So shi kuma ya dinga sanar da ni cewa lokaci kaza za mu je wuri kaza za mu yi screening har zuwa na samu aikin. Don haka abokina Shehu Abubakar Kawoji engineer shine ya zaɓar mun wannan aikin ya kuma cike mun na tafi. So ka ji yadda aka yi na shiga aikin.
Yallaɓai, da ka tafi Sudan, yaya yanayin rayuwarka ya kasance?
Alhamdulillah, yanayi na irin yanayin kowane ɗalibi ne da ya fita ƙasar waje karatu. Na farko, lokacin da mutum ya je can zai riƙa fama da tunanin gida, rabuwa da al'ummar da ya tashi a cikinta ya saba da ita. Kun gane? Duk wanda ya canza environment, ya je wani guri da bai saba ba, ya rayu a cikin mutanen da ba al'adunsu ɗaya ba, ba yarensu ɗaya ba, yanayin weather ma ba iri ɗaya ba, to zai riƙa tunanin gida. Abinci ma da ake ci duk ba irin na ƙasarsa ba. So wannan damuwan shine wanda mutum zai fara fuskanta. So a hankali a hankali kuma mutum zai dawo ya saba domin zai ga akwai wanda sun riga shi zuwa suna nan kuma sun ci gaba da rayuwa ba su mutu ba. So shi ma za su ci gaba da ba shi ƙarfin gwiwa shi ma har ya samu ya saba. So wannan shine yanayin zaman karatu a can.
Yallaɓai, ya yanayin mu'amalar malaman Sudan da kuma malaman da ka yi mu'amala da su a Najeriya?
Alhamdulillah, yanayin mu'amalar malamai a Sudan da ta Najeriya akwai abin da ake cewa individual differences, kun gane? Za ku iya samun wasu a nan suna da kyakkyawar mu'amala, wasu a can ba su da ita, ko kuma wasu a nan suna da mu'amala mara kyau, wasu a can suna da ita. Amma dai generally su a Sudan suna da kyakkyawar mu'amala da ɗalibansu. Ba su ɗauki kansu ba, ba su da girman kai na farko kenan. Kun gane? Sukan ɗauki ɗalibai kamar abokansu ko 'ya'yansu. Suna jan su a jiki. Ba za ka gane cewa mu'amalar ɗalibi ce da malami irin yadda ake ba da ladabi sosai. Su basa damuwa da wannan abubuwan. Ba su da girman kai. Za su ja ka a jiki ku yi hira tare. Wani ma zai ja ka ka je gidansa ziyara ku zauna ku yi hira. Duk da a Najeriya ma akwai irin waɗannan malaman masu sauƙin kai abin nan. Amma dai nasu can gaskiya ya fi yawa sosai. Jan ɗalibi a jiki nasu ya fi namu irin na Najeriya da rashin girman kai da kulawa. Da kuma su sun ɗauki koyarwar a matsayin profession, sun damu da ita sosai. So suna yin abin da suke so ne. Abu ne wanda yake akwai izza a cikinsa. Saɓanin mu nan malamai a Najeriya, za ku ga wani yana karantarwa amma baya da interest. Kun gane? Yana ganin akwai wani aiki da ya fi koyarwar muhimmanci. Su sun ɗauki koyarwa akwai muhimmanci da daraja a cikinta. Don haka suna yin abin da suke na ganin akwai samun matsayi da ɗaukaka da daraja a cikinsa. Yau.
Mai girma yallaɓai, wane abubuwa ne ba ka iya mantawa da su ba a rayuwarka ta Sudan?
Abubuwan da ba zan manta da su ba suna da yawa. Amma dai abun da ya tsaya min a raina wanda bana mantawa da shi, wata al'ada da suke da ita a Sudan ta musafaha tsakanin maza da mata. Ko da zan tafi ƙasar, na san cewa ƙasar Larabawa ce, ƙasar Musulunci ce. So da na je sai na ga ana yin musafaha, ana gaisawa hannu da hannu tsakanin maza da mata. Wannan abu ya tsaya min a rai ya ban mamaki. Duk da cewa su a wurinsu al'ada ne, ba su ɗauke shi a matsayin addini ba. Har ma a wasu wuraren daga cikinsu an ce sukan yi mamakin idan suka ba mutum hannu ya ƙi karɓa, sai su ga kamar wai yana ƙyamarsu ne. Duk da cewa akwai waɗanda suke suna da tsaftar cewa al'adun nan suna ƙyamar irin waɗannan ɗabi'u ɗin a can. Amma dai al'adar gaisawa tsakanin maza da mata a haɗa hannu da hannu, wannan shine abin da ya tsaya min a rai ba zan taɓa manta da shi ba a zamana na Sudan. Na'am.
Shin yallaɓai, ka sami damar yin hidimar ƙasa ko shekarunka sun wuce?
Na samu damar yin hidimar ƙasa bayan na gama, na dawo daga Sudan 2009. So ina dawowa da wata ɗaya biyu ma na je na yi registration na NYSC, kuma aka yi posting ɗina Katsina. A can ne muka je muka yi camp. Bayan mun yi camp kuma muka gama, aka yi posting ɗina a Alƙalam University, inda a can ne na samu na yi shekara guda ina yin bautar ƙasa.
Yallaɓai, Alƙalam jami'a ce. Koyarwa suka baka lokacin da
Haka ne, lokacin da na je koyarwa suka bani. Dan da suka duba takarduna suka ga na karanta Arabic ne, sai suka tura ni Arabic department. So na je ni kuma dama farkon semester ne za su yi rabon courses da za a ɗauka sabbin ɗalibai da kuma tsaffin ɗalibai. So sai aka rarraba courses da ni aka bani courses ɗin da na ɗauka. Ni ma na yi karantarwa a wani session guda, semester guda biyu kenan wanda na yi service ɗina na gama a daidai lokacin.
Yallaɓai, me ya ja hankalinka ka koma kai digiri na biyu?
Abin da ya ja hankalina na koma na yi masters, kai tsaye ina gama NYSC ban ma huta ba. Kafin na gama NYSC ma na yi apply masters ɗina a jami'ar jihar Nasarawa da ke Keffi. Saboda a lokacin gaskiya ba abin da nake so irin karatu. Sannan kuma zaman da na yi a jami'a da na yi NYSC, na zauna a environment ɗin da na ga karatu ake yi da ɗalibai da malamai, kowa karatu ne a ransa. So wannan ya ban tasirin da na gani ma babu abin da ya fi dacewa in na gama ma zan zo in koma gida ne in ci gaba da karantarwa. Kuma ni karatun bai ishe ni ba. Da haka sai na tafi nima na je na sake ɗorawa. Na ci gaba da yin digiri na biyu. Na karanta Arabic ne masters a kan shi a lokacin. Daga 2010 zuwa 2012.
Yallaɓai, da ka gama digiri na biyu ka nemi ka yi lecturing ko kuma baka samu ko kuma baka nema ba?
Ban nema ba ma gaskiya. Dan shi kansa digirin nawa na biyu ina gab da gama shi kuma na yi apply aikin Air Force ɗin nan. Dan bana mantawa, muna cikin karatun kuma muna processing na tafiya aiki, aikin Air Force. So sai ya kasance na gama defense ɗina, external defense. Ina jin 5 ga watan February 2013. So 7 kuma ga watan February na wannan shekarar muka shiga training. So kafin ma na kai ga gama masters na completely har ma na samu aikin an yi shortlisting ɗina kawai training za mu tafi. Don haka ina gamawa ban ma karɓi result ɗin ba sai bayan mun gama training na fito a cikin aikin. Sannan na karɓi result ɗin masters ɗin. Don haka ban ma kai ga matakin fara neman lecturing ba bayan na gama masters ɗin.
Yallaɓai, a wane gari ka yi training ɗin soja kuma ya yanayin training ɗin ya kasance?
Mun yi training ɗin soja ne a Kaduna. Akwai inda ake horar da sabbin shiga sojoji ɗin. So a nan ne muka yi training ɗin kuma training ɗin tsawon watanni 6 ne ake yin sa. Za a horar da mutum akan yanayin aikin yadda ya kasance. Kuma training ɗin Alhamdulillah yana da wahala kuma yana da sauƙi. Wahalarsa shine idan ka sa a ranka cewa akwai wahala. Kun gane? Akwai kuma sauƙi idan ka sa a ranka cewa akwai sauƙi. So sawa abu a rai shine wahalarsa ko kuma sauƙinsa. Kun fahimta ko?
Yallaɓai, shin mace tana iya zama soja?
Ƙwarai da gaske mace tana iya zama soja. Akwai ayyukan ma da cikin aikin soja ɗin mata ne aka fi so su yi irin wannan aiki ɗin. So abin da ya kamata mace ta lura da shi za ta shiga aikin sojan shine ta lura da addininta ko ta lura kuma da al'adunta da environment ɗin da ta fito domin kiyayewa abubuwan da za su kare mata addininta da martabarta da kuma mutuncinta. Amma akwai ɓangaren ma da an fi so mata ma su yi apply wanda mata ake ɗauka a irin waɗannan wurare ɗin. So a cikin sojoji akwai mata kuma mata ma za su iya yin apply idan suna da sha'awa. Amma kar ku manta za ta gane bambancikan da suke alaƙa da addininta da kuma al'adunta kafin ta shiga aiki ɗin.
Yallaɓai, menene nan bambancin ka da sojan ƙasa da sojan ruwa?
Ok. Bambancin da ke tsakanin sojan ƙasa da sojan ruwa da kuma sojan sama shine dukansu aikinsu guda ɗaya ne, shine karewa ƙasa ta harkar ta ɓangaren tsaro. Su kare tsaron ƙasa daga dukkanin abin da zai iya zama matsala ga ƙasar gabaki ɗaya. Kun gane ko? So su sojan ƙasa suna kare ƙasar ne ta ɓangaren ƙasa. Sojojin sama kuma suna karewa security na ƙasar ta wane ɓangare? Ta sama ko? Aha. Su kuma sojan ruwa suna karewa ƙasar ta ɓangaren ruwa. Tunda kun san iyaka ƙasar ta iyaka da ruwa. Akwai Atlantic Ocean wanda akwai jiragen ruwa, so suna kare ƙasar ta wannan ɓangaren da ruwa yake.
Wannan shine bambancin aikin sojojin guda uku gaba ɗaya. Waɗannan suna karewa security na ƙasar ta ɓangaren ƙasa, waɗancan ta jirage ta ɓangaren sama, waɗancan kuma ta ruwa.
Amsa gayyatar mu da kai a karo na farko. Har yanzu muna da ragowar tambayoyi. Da fatan idan muka gayyace ka a karo na biyu za ka zo ka amsa mana ragowar tambayoyinmu.
Masha Allah, in sha Allahu zan amsa gayyata domin in ci gaba da amsa muku tambayoyinku.